Wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau darasinmu zai ɗauki wani take ne: tarbiyyarki tsiran al'umma. Tarbiyyarki tsirar al'umma. Muna ganewa? Tarbiyya, idan muka duba, in an ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Yawanci idan aka ambaci kalman tarbiyya, abin da muke dubawa shine muna duba tarbiyyar da ake wa yara ƙanana, shine muke dubawa. Daga zaran an ce miki tarbiyya, abin da ƙwaƙwalwanki da hankalinki zai fara zuwa shine kan 'ya'yanki da zaki musu tarbiyya. A tunaninki su kaɗai suke buƙatar tarbiyya. Tarbiyya wani yanayi ne wanda da ke da ni ba za mu taɓa tsira a kai ba har ran da za mu koma cikin kabarurkanmu. Wannan tarbiyya da muke magana, ya kamata mu gane cewa da shi muke riƙe guziri mu tafi. Idan tarbiyya ta samu matsala, to tabbas guzirinki na lahira ya samu matsala. Idan baki gane wannan ba, to tabbas kina da matsala. Wannan al'umma, Allah subhanahu wata'ala ya ce kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma, mutane da aka cire daga cikin al'umma. Mafi alkhairi, duk al'umman da aka cire ba a taɓa yin al'umma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mu ne mafi alkhairi da aka cire. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine bambancin. Daga zaran kin fita daga wannan layi, to kin koma wani abu na daban. Allah subhanahu wataala dan ya gaya mana cewa an turo mana fiyayen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja ragamar tafiyar, ya koya mana, kuma bai ban mu ba, ya cika alƙawarin Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce ya ku wa'anda kuka yi imani, ya ku wa'anda kuka yi imani, Allah ya ce ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. Ana taba tsiratar da kawuna da iyalai babu tarbiyya? Zai yiwu? Ba za ki taba tsiratar da kanki ba, ba za ki taba tsiratar da iyalanki ba, mijinki ba zai taba tsiratar da kansa ba, ba zai taba tsiratar da iyalansa ba. Tabbas sai yana da tarbiyya. Muna ganewa? Ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Mun gane wannan? Makamashin wannan wutan da ake magana mutane ne da duwar watsu. Su waye mutanen? Su waye mutanen? Allah wa iyaz billah, Allah ya tsare mu. Wannan yana gaya miki wanda baki da tarbiyya, baki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, shi yake gaya miki. Muna ganewa? Makamashinta mutane da duwar watsu. Masu tsaron wannan wuta da ake magana mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Abin da ya kamata ki gane, ki tattara hankalinki wuri ɗaya, ki natsu ki gane shine wannan wuta da ake magana, wutan jahannama, wuta ce wanda Allah subhanahu wataala ya hura ta shekara 3000. Yinin lahira, yinin lahira daga kamar misali fitowar alfijir na duniya zuwa faduwar rana, ba shine yini ba? To yini na lahira shine shekarun duniya 1000. Shekarun duniya 1000. Mun gane? Wutan jahannama Allah ya shekaru 3000 yana hura ta. Shekaru 1000 na farko Allah ya hura wutan jahannama tana me? Tana jajazir. Shekaru 1000 na biyu aka hura jahannama tana mai farafat. Shekaru 1000 na uku an hura jahannama tana baƙaƙirin, sashin tana cinye sashinta da kanta, ta kai ƙaran kanta gaban Allah subhanahu wata'ala. Tana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta ta numfasa, saboda sashin tana cinye sashinta, wutan ma sashin tana cinye sashinta. Allah subhanahu wata'ala ya yi mata umarni da ta yi numfashi sau biyu kacal a shekara. Wannan zafin da muke ji idan ya yi tsanani.
Numfashin jahannama ne. Sanyi hunturu idan yayi, numfashin jahannama ne. Idan muka lura, shi yasa cututtuka suka yawa a zafi da lokacin hunturu, akwai cututtuka daban-daban a ciki. Muna ganewa? Wannan wutan Allah subhanahu wataala ya ce mu tsiratar da kawo mana wannan wuta. Ki sani in sani, mala'ikun da ake magana mala'iku ne farfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ki sani, idan kin yi mai kyau kin yi wa kanki, idan kin yi mummuna kin yi wa kanki. Sai ki duba cikin gata da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana a matsayin mu na musulmai. Gata da ni'ima, an mana jiki na rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mana a matsayin lauyan mu, a matsayin mai kare mu, ya sa mace ta zama kayan ƙarau, ta zama precious, ta zama mace mai mutunci mai daraja, saɓanin lokacin jahiliya da ba za a baki gado ba, saɓanin lokacin jahiliya ba a maganan sadakinki, saɓanin lokacin jahiliya haila ma ba a mutunta ki, ba za a baki abinci ba, ka za a wulaƙanta ki. A lokacin jahiliya ba ki da ikon zaɓen mijin da kike so. A lokacin jahiliya laifi kawai idan kika yi, kina laifi, za a fitar da ke rana tsirara, a aske gashin gira, a aske gashin kanki, a tsayar da ke a rana. A lokacin jahiliya ba a ƙayyade mata da za a aura, yanzu muna ƙayyadewa. Allah subhanahu wataala ya ƙayyade a aure huɗu. A lokacin sai kiga kishiyoyinki 30, 40. A lokacin jahiliya ba a haramta auren muharramai, sai kiga ɗa yana auren uwarsa, sai ki ɗa yana auren uwarsa, uba ne zai mutu ɗa ya ci gaba da gadon uwarsa. Za ki ga a ƙanne ne da yawu kwamacala iri-iri, babu tsafta, babu komai. A lokacin mace idan an haifi ‘ya mace a lokacin abin kyama ce. Allah yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'in ma bushira bi ayumsiku ala huna ayumsiku ala huna am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yakumun. A lokacin fa in aka je aka samu namiji misali yana zaune a majalisi, sai a ce masa an yi ka an haifa maka ya mace. Yau ga yanci na musulunci, mun taso nan mun zo nan gurin, a nan muka zo, yanzu motar mu ta kafe, amma ku gan mu mun zo nan. Mutunci da kima na musulunci, haka aka zo aka taya mu saboda wannan dangantaka na musulunci da mutuntawa, haka aka taya mu. Yanzu ga mu nan mun iso, gashi nan mun zo mun same ku kuma kun cika masallaci. Yau dangantaka da mutunci saboda wa muka zo? Saboda mata yan uwan muka zo. Mace ce ni na zo, mata ne yan agaji, ga kuma mata a cikin masallaci. Wannan mutunci ne da kima da musulunci ya mana. To lokacin idan aka haifi ya mace, ana haifan ya mace, namiji zai koma gefe ya turnuƙe fuska, a mishi albishira ce, a Malam Adamu, matarka fa ta haifi mace. Sai ya koma gefe, jikin shi ya fara bari, bakin ciki kamar zai kashe shi, ya koma ya fara tunani tunani, wannan macen ko in je in ci gaba da azabtar da ita inda aka saba, ko in je in binne ta da rai yadda aka saba. Ce wannan makoma yayi muni. Muna ganewa? Wannan ita ce mace. Allah subhanahu wataala ya gaya mai, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, in ji Allah, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Cewa ai maza ne suka fi mata? Cewa ai mata sun fi maza? An faɗa haka? Kin ji an faɗa? Ɗazun na shigo ina jin malam yana ta maganan ilimi, yana ta maganan neman ilimi a musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabal ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Haka ne, neman ilimi farilla ne akan dukkan namiji da ya mace, farilla ne dole. Ki sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ajahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili, in an ce ma mutum jahili, matacce ne ko da yana raye. Ki duba ki gani, idan yanzu in kika kwanta kika mutu baki nema ilimi ba, baki da hujja a gaban Allah. Muna ganewa? Baki da hujja. Wannan tarbiyyar da musulunci ya koya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wace ce ya mace. Mun gane wace ce ya mace? Macen nan mu gani, don a gaya miki kina da muhimmanci, kina da kima, kina da daraja. Muna ganewa? Mace, don a gaya miki kina da muhimmanci, kina da kima, kina da daraja. Ke ba ballagaza bace, ke ba banza bace, kina da daraja saboda zaki ɗauki ciki, zaki haifi 'ya'ya, zaki musu tarbiyya. Namiji yana buƙatar nutsuwa da ke.
Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In ji Allah, daga ayoyin sai halicci mace daga jikin mijinta. Mace ita take ba wa namiji nutsuwa. Ke macen da kike rena kanki a lokacin da ke ba kowa ba, ashe ke kowa ce. Mace ita take ba wa namiji nutsuwa. Mace take sa kwakwalwar namiji ya zama cikakken ƙwaƙwalwa. Mace take sa namiji ya zama mai kima, mai daraja. Mu ga a cikin Alkur'ani dan darajar mace. A Kur'ani izu 60 akwai Suratul Nisa. Haka ne, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, saboda ita aka saukar da a ayan taimama. Haka ne, Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, Allah subhanahu wataala daga kololuwan sama shi ya tura mala'ika Jibril a gaishe ta. Nana Khadija, mu duba irin wannan. Mu duba Nana Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga kogon Hira, ya fara shiga kogon Hira, a lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, ita ta bashi nutsuwa. Bata zama ballagazan mata ba, bata zo ta gaya masa, ta buɗe baki tana ce da ya zo yana zammiluni zammiluni, bai tsaya ta kalle shi ta ce to yanzu ina za mu shiga, kai ma kenan ka gudo ka zo, to yanzu ya za mu yi kaza kaza. Tsayawa ta yi, saboda mata ce mai nutsuwa. Tsayawa ta yi, ta tattara hankalinta wuri ɗaya, sai ta ce na san kana da kyauta, kana da sadaka, kana da tausayi, kana da gaskiya, kana da amana, baka ha'inci, baka zalunci, baka hasada, kai mutum ne mai son mutane. Ta dinga koɗa shi, ta koɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya samu nutsuwa. Ta ce Allah da kake bauta ba zai tozarta ka ba sam. Wannan abin da kake ganin nan, kana ganin shi har yanzu? Ya ce yana ganin shi har yanzu. Abin da ya yi shine sai Nana Khadija, abin da ta yi shine tana da wani ilimi kenan. Wannan ya nuna miki tana da ilimi. Da ba ta da ilimi ba za ta yi wannan abun ba. Sai ta tsaya ta kalle shi, sai ta ce masa kana ganin abin? Ya ce. Ta ce to barin gwangani, idan mala'ika ne zan gane, idan kuma aljani ne zan gane, ko wani iblis zan gane. Sai ta cire dan kwalin kanta. Tana cire dan kwalin kanta, sai ta ce masa kana ganin abin? Sai ya ce baya ganin sa. Sai ta ce masa mala'ika ne, na gaya maka Allah ba zai cutar da kai ba. Ta ɗauke shi ta kai shi wajen baffansa Naufal. A lokacin ya tsufa, a lokacin ya makance. Da aka bashi labari sai ce tabbas na tabbatar da cewa kai ne annabin ƙarshe. Ba ta da ilimi za ta yi wannan? Za ta yi wannan? To bari ki jin gaya miki, rayuwar nan da ake ciki karkab rayuwa ce ta ilimi. Idan kika zauna kika yi rayuwa marasa ilimi kwata-kwata a rayuwa, za ki wahala, wahalan da ba za ki iya fita ba. Yanzu misali, idan zan ɗinka wannan hijabin, idan ba a koya min ina da ilimin sa ba, zan ɗinka? Zan ɗinka? Karatun nan da aka rubuta a wancan allon, idan ba karantar da ni aka yi ba, zan yi? Ba zan yi ba. Tuwo wannan, tuwon dawa, wallahi in aka ce ki zo ki ko tuwon gero, tuwon masara, wallahi ba za ki iya shi ba ki da ilimin sa. Haka ne? To idan an ce ilimi, ana maganin ilimi in all aspect. Ilimi ana yin shi ne don ya gyara wa mace daraja, ya ƙara mata kima, ya ƙara mata martaba. Wannan ilimin shine zai baki tarbiyyar rayuwa. Kun gane yaya zai baki tarbiyyar rayuwa? Sai mu koma inda Allah subhanahu wataala yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da waɗanda ba su yi sani ba za su taɓa zama daidai? Har abadan abada ba su taɓa zama daidai ba rayuwarsu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a jahilu mayyit walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana rayu. Ya zaki ki ba wa kanki tarbiyya? Ba wa kai tarbiyya na farko shine a sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waye ubangijin da kike bautawa? Waye shi ubangijin da ya halarci sammai bakwai, ƙasai bakwai, ubangijin da ya halarci mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi da tsirrai, ubangijin da ya turo annabawa, ubangijin da ya yi komai ya kowa, shi mai saukar da ruwan sama, mai fidda tsirrai, Ubangiji mai komai mai kowa? Kina tuna wannan Ubangiji mai zara rai a lokacin da ya ga dama, ubangijin da ya yi mutum da mafi kyawun siffa, ubangijin da ya ɗora mu, ya saukar da Qur'ani izu 60, ya ba wa mala'ika na musamman zuwa ga annabi na musamman, a wata na musamman, a dare na musamman, ya ba shi ya kawo. Haka ne, ubangijin da ya ɗaukaka mata, ya daraja mu. Mu duba bayan halittar sammai bakwai, kasai bakwai, aka halicci wuta, aka yi aljanna, aka yi komai, aka halicci Annabi Adam a ƙarshen halitta. Annabi Adam a ƙarshen halitta, ku ga an bashi aljanna fa, ku ga daɗi irin na aljanna. Yanzu da za a ce Allah ya ba mu aljanna, dukan mu za mu ce eh. Haka ne, kowa baya son ya shiga wuta. Wuta ko da garwashi ne ba kya so ya taɓa ki, hankali a nitse kina so. Amma da ya halicci Annabi Adam, Allah subhanahu wataala shine mahalicci, ganin sa kawai ya san akwai matsala, ya san akwai matsala. Ya ɗauki ƙashin haƙarƙarin sa ya halicci Nana Hawwa'u. Allah da kansa shi ya biya sadakin Nana Hawwa'u dan a gaya mana mata na da daraja. Haka ne ko? Idan kika ga kika zubar da kanki da kima da daraja, to kika ga dama. Sai mu fara.
A matsayinki na mace wanda zaki mu'amala, ‘ya'ya su zauna a cikinki, ki naƙuda ki haife su, ki shayar da su nono, ki musu tarbiyya, kuma baki da tarbiyya, ya yara za su yi? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. So addini ashe yana da muhimmanci. Idan ba shi da ilimi, ba ki da ilimi, akwai matsala. Mun gane wannan? There is nobody, babu wanda zai iya ba da tarbiyya ba shi da ilimi. Wannan shine abu na farko da dole ki gane shi. Mu sani ko a sharɗan la ilaha illallah, ilimi shine na farko. A sharɗan la ilaha illallah, ilimi shine na farko. Dole kawai ki nema ilimi, baiwar Allah, dole ki nema ilimi. Ilimin da ake magana, ba ana magana kin tsufa ba, babu ruwan Allah. A wannan zamani da muke ci, wallahi baki da hujja gaban Allah. Kika kuskura kika mutu kika je gaban Allah, ba ki tafiya neman ilimi, ba ki ji, ba a karanta da ke, to wallahi akwai matsala. Mun gane wannan? Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. That means hulk is important. Mun gane wannan? Ku bincika ɗabi'unsa. Abinda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa guda biyu kenan, addini da hulu. Iyaye na mata, ƙanne na, yayuna, ina son gaya muku wani abu. Ilimi daban, addini daban. Ya kamata mu gane there are two different things. Muna ganewa? Ilimi daban. Akwai mai ilimi ɗan iska, boka, matsafi. Muna ganewa? Wanda yake da addini shine wanda ya san Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da addini shine baya ƙetare iyakan Allah subhanahu wataala. Wanda yake ya san addini shine wanda yake taka tsantsan da shiga wutan jahannama, shine wanda baya so a ya san darajar kansa, ya san darajar iyayensa, ya san darajar al'umma, ya san darajar abin da zai haifa, ba zai so ya bata ba. Yana tausayin mata, yana jinƙan al'umma, yana da taimako, yana taimaka na ƙasa, abubuwa da dama ba za mu iya ƙirga shi nan ba. Yana da addini, mun gane? Sannan yana da hulk, ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba niga ba ne, ba mai shaye-shaye ba ne, ba hali duk da kika sani aka ambata marasa kyau, he doesn't belong to that. Muna ganewa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara, ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, wannan rukunai guda biyu da me? Da addini da ɗabi'a, hulk, ya ce za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ashe idan aurenki ya samu matsala, idan aure na ya samu matsala, idan auren malama ya samu matsala, ashe laifinki ne. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana cewa idan an zo wannan stage ɗin, me zaki zauna a wannan lokacin? Zaki ta addu'a. Ba wai sai ran da kika balaga ake addu'a ba. A matsayinki na uwa, kina roƙon wa ƴaƴanki Allah ya ba su mijin aure na gari, Allah Ubangiji ya ba wa mazajen matan aure na gari, Allah ya raba su da zina, ya raba su da luwaɗi, ya raba su da madugo, Allah ya musu albarka, ya tsare su. Kina taka tsantsan da harshen ki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kufa alaika haza, kufa alaika haza, ana cewa kiyaye harshe. Majority ƴaƴanmu sun lalace saboda ba mu da tarbiyya. Harshe komai muke faɗa. Ki ta magana, ga ki kina zuwa islamiyya amma baki da tarbiyya. Wallahi wasu ma miki aka alakanta miki da su da cewa suna zuwa ɗaliban ilimi ne, ba za ki yadda ba, saboda halin su ba na ɗaliban ilimi ba ne. Mun gane wannan? Halin su ba na ɗaliban ilimi ba ne. Wannan yara da kike gani Allah ya baki amana, na rantse da Allah za mu tsaya akan amanan yaran nan. Kin gane? A matsayin ki na ƴa mace, to ai matsayin ki na ƴa mace, suturan ki wanne kike sawa? Sutura wanne kike sawa? Sai ki fara daga tsarkin ki na ƴa mace. A matsayin ki na tsarki na ƴa mace, kina son ki tarbiyya, dole in ki sai kin zama kin iya tsarki daga fitsari, kin iya tsarki daga bayan gari, kin iya alwala, kin iya sallah, kafin ki iya ba ma wani tarbiyyar. Mata kuma mu ne likitocin farko. Lokacin da na fara wannan abin, ina tsayuwa in ce yau zan koya wa yara, ina dawowa daga Nasarawa State, wallahi wata da ta kira ni a waya sai na kusa kuka, ta ce, "Malama, ke kika koya min tsarkin fitsari na bayan gari, ke kika koya min tsarkin yanda ake tsarkin haila, yanzu na yi aure ke nake bibiya." Zagi ba irin wanda mu sha ba. Saboda haka in kina so ki zama uwa ta gari, dole ki ɗamara akan zagi ke ma, domin burin ki shine ba zagin ba ne, a'a, al'umma ta samu kaso daga naki wanda ke ma kike taimakawa al'umma. Yau idan aka ce matan Na Huta karkab za ku tsaya a Na Huta, duk wata 'ya in za a aure da ita a kawo ku mata tarbiya, kai ba a kawo ta ba, ta ji labarin malama wacce, hajiya wacce, anti wacce, kaza kaza, ki koyo daga gidanta, wallahi an gama karantarwar, saboda kina da tarbiya. Amma yau a ce Na Huta karkab A ɗaga hannu a ce eh, suna zuwa makaranta, amma ɗabi'unsu ba na masu zuwa makaranta ba, to an samu matsala. Mun gane wannan? Now, a cikin yanayi fitsari kawai idan kika duba fitsari bayan bawali ba, idan kika duba, mun san hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce wasu kabaruka guda biyu, ya ga kabaruka, ya tsaya ya ce wa sahabbai ana azabtar da su, ɗayan akan annamimanci, ɗayan ana azabtar da shi akan bai iya tsarki na fitsari ba. Ake azabtar da shi fa a cikin kabari fa. A ashe ilimi ya zama miki dole kafin ki ba da tarbiyya. Haka ne, muna haifan 'ya'ya mata. Yanzu idan kika zo, ana haifan 'ya'ya mata, mata na zuwa makaranta, ana waye. Yau gashi cututtuka sun zo sun addabe mu, mun rasa yadda za mu yi. Haka ne, 'ya'yanmu da yawa ana kai su gidan aure. Wallahi aure ake kai su, su je gidan aure a je a aure da su, amma kuma ana dawo da su, a dawo da su daga gidan auren. Kusa me yasa? A ce musu 'yan iska, a ce mazinata. Wallahi ba su taba zina ba, saboda dalili ne wanda baki san dalilin ba, san dalilin ba. A wanda kawai za a yi, ba za mu nemi ilimin ba. Mun ɗauko kunya mun ɗora shi akan muhalli da ba na kunya ba. Mun kasa sanin abin da zai amfana da mu kuma da za mu yi ba wa 'ya'yan tarbiyya. Misali, yarki yanzu ta zo za ta je fitsari. A da mun san iyayenmu, a da mun san wani waya na ƙara nan a sa. A da mun san iyayenmu, mun gane, mun san iyayenmu har bacci idan kina yi, bacci idan kina, ana binki a ga irin wani irin kwanciya kika yi. Muna ganewa? A biki a ga wani irin kwanciya kika yi a bacci. Kar mace ta wangala kafa, ana bibiyar ki. Fitsari shekara 5, shekara 6, shekara 7, uwa tana binki ta je ta gani wani irin kike yi a bayan gidan. A biki a je a ga yaya kika yi. Mun gane wannan? A biki a ga yaya kika yi a wannan wurin. To yanzu ke karan kanki baki iya tsarkin ba, baki iya ma fitsarin ma, baki san yaya ake balle tsarkin. Addu'an shiga bayan gida, addu'an fita bayan gida, baki ma san shi ba, baki san shi ba. Ko kin san shi kuma ba kya kiyaye shi. Muna ganewa? Ko kin san addu'an, ba kya taɓa kiyaye addu'an, ba kya kiyaye shi. Yaya za a yi? Yanzu misali, idan yarki za ta tana karama, tana karama, tana zama, kina gyara mata zama, tana zaune kina, ke ma in za ki zauna kina gyara zama. Za ta yi magana sakaka kina kulawa, tana cin abinci a waje kina kulawa, kina da tarbiyya. Haka ne, saboda mace tana da kunya in all aspect. Da na sani zai wahala kiga ya mace ta ɗauki cingom ta fita da shi waje tana ci. Mun gane wannan? Ta fita da cingom waje tana ci, ba za ta ci ba. Za ta ci cingom a gidan, za ta fita ta yadda cingom ɗin saboda kar a ganta tana tauna abu a hanya. Amma yanzu har rake kina sha, kina huɗu, ina gajiya, kina kakara kina kiran huɗu kuna magana. Kuma ki wuce ki ga makociyarku, maman Harira, maman Gali, maman waye, ta wuce a hanya tana gaishe ki, kina ci. Amma ita ma da yake tarbiyyar ya gagare ta, ba za ta iya tsayawa ta ce ke me kike haka, cire raken nan a baki, kada sake ganin ki kina cin rake. Da ni da ku dole mu taru mu yi tarbiyyar. Saboda haka ba mu damu ba. A bayan gidan za je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mu riƙa yanka farce kowane bayan kwana 7, juma'a juma'a yanka farce. Me yasa? Saboda da wannan hannun muke amfani mai tsarki. A bayan gida dole akwai toka ko ƙasa ko sabulu ko omo ko hand wash saboda a cire datti. Haka ne, aljanu su ma wurin zaman su bayan gida ne. Haka ne, wurin wanke wanke wurin zaman su ne, wurin switch na wuta wurin zaman su ne. Muna ganewa? A wannan lokacin idan kika zo yarinya ta wanke hannunta, misali za a kai ta bayan gida, za ki mata tsarki, sai kin wanke hannunki sosai, kin wanke hannunki. Haka ne, za ta yi fitsari, ta tsugunna, sai ta numfasa sama, ta numfasa ƙasa. Wata yar tana da ƙiba. Ke ma matsayinki na uwa, wani lokacin za ki gani maraki akwai fitsari, kina ɗagawa kina, sai ki ga ƙanƙani ya fita. Wannan ƙanƙanin wani lokaci in baki mai da hankali da shi kike tashi, kin yi alwala amma fitsari zai gangaro. Saboda haka alwalan ya lalace, baki da alwala, babu tsarkin, babu alwalan, babu sallah, kuma baki sani ba. Kina ta dungurawa shekara da shekaru, baki da alwala, baki da sallah, baki sani ba. Balantana 'ya'yanki. Muna ganewa? Za ki je wata tana tashi daga bayan gida, za ki ga jikinta fitsari da yake binta, wallahi wata iri haka za ta fita. Tana bayan gidan tana maganganu, tana waye waye. Dan Allah, irin wannan uwan ke kuma wace irin tarbiyya zaki wa yarki da za a je a aurar da ita ta ɗauki ciki? Me yasa cututtuka yanzu ba zai yawa ba? Kin fito daga bayan gida, kin fito daga bayan gida, ba za ki iya wanke hannunki ba, za ki je ki taɓa alayyaho. Gashi typhoid din yana nema ya kashe mu yanzu. Ba tsafta, ba komai, haka muke yanzu a ƙazanta, a ƙazanta. Haƙoran bakinki ba za ki nemi abubuwan da ake wanke haƙori ki wanke ba. Hammatanki wari, ko ina wari, haka ke fama. Wani irin mata ce ke?
Wani irin yara, wani irin product zaki haifa idan kina haka? Tukunna tsaftan ya mace kenan. Mun gane wannan? Now, yarinyan ki ta tafi a matsayin ki, kin je kin yi, kin duka, kin natsu, kar ki bari fitsari yana matsan ki, because a cikin abin da yake bata koda. Kin je bayan gida, ki je ki yi addu'an da ake a shiga bayan gida. Ki natsu, ki tattaro fitsari gaba ɗaya da zai fita, da za ki tsarki da wayannan yatsu. Ba watsa ruwa ake yi ba, ki watsa, mata da yawa watsa ruwa ake yi. A ɗebi ruwa ki gani faka, e faka, e faka. Ko ba ka ba? Sai ki faffaka, ki faffaka kamar tsuntsuwa, kin fak fak, kin tashi kin yi waje. Bayan kin yi, ana zuba ruwa, kina zuba ruwa, wayannan yatsun kina wanke inda fitsari yake fita, sai kin wanke, saboda halittar mata ya bambanta. Bayan kin wanke, ana son mace ta samu handkerchief. Handkerchief da kika sani, ki samu handkerchief, ki riƙe handkerchief, ki riƙa tsantsama wurin. Muna ji? Ki riƙa tsantsama wurin. Idan kika tsantsama wurin, a nan ƙauyen an iya yin man kwakwa, kuna man kwakwa?
Ana kawo talla.
Wa yake kawo muku?
Daga cikin gari suna shigowa da shi.
To, ɗanyen man kwakwa za ku nema. Ku nema ɗanyen man kwakwa. Idan aka samu ɗanyen man kwakwa, a ba wa 'ya'ya mata. Ta je kina binta, ki koya mata. Lokacin da ta je ta yi bawulin nan ta fito, kika samu handkerchief mai kyau, aka tsantsame, sai a samu wannan abun, sai man kwakwa nan sai ta goge a wurin. Za ki ga wayannan fatu guda biyu, kullum na faɗa, idan suna buɗe to ba ki da lafiya. In fatun al'auranki guda biyun nan suna buɗe haka, to ba ki da lafiya. Ya kamata suna rufe ne. Kuma idan kika koya wannan tsarkin da na koya miki, za ki ga sun koma suna rufewa. To wannan ya zama to yana kare ki, lafiyar ki kalau. Mun gane wannan? Iya, a don Allah ban ni tukunna. Da kowa nake, da mata nake baka gaba ɗaya. Yanzu ke uwan baki iya ba, ya yarki za ta yi ta iya? Ya za ta yi ta iya? Ba sai kin iya ba tukunna. Me yasa na dawo baya nake wa iyayen? Mun gane wannan? Majority na san a nan ana haila ne ba da auduga ba. Ko ba ka ba ne? Da tsumma ake yi. Haka ne ko? Da tsumma ake yi. Idan kika samu tsummanki mai kyau, ki yanka wannan tsumman. Kun ga yanzu ko na koya miki tsarki a matsayinki na ya mace. Na koya miki abin da zai taimaka miki. Idan za ki lalle, ki samu lalle mai kyau. Lallenki mai kyau. Ki daina zizarawa. Lalle mai zizarawa wannan matsala ne. Kun san zizarawa ai. Ko ki take ɗauko wani baki ko ki zizara. Lalle za ki kwana 2, kwana 3, irin lallen da ki yi a tafin kafan ki, yana cikin abin da yake kare ya mace. Ki yi lalle a tafin kafan ki. Tsumman da nake faɗa, ki yanke tsumman da zai miki ishe ki, ki tara su. Tsumma yana da cikin abin da yake jawo mata matsala, saboda ba san inda ake tsaftace tsummar ba. Mun gane? Kina haila, idan kika yi da tsumman nan, kina yi da tsumman nan, sai ya zo ko ya zame miki matsala. Ku ƴan agajin nan, ƴan agajin nan ko kuke ja mana surutu wallahi. Al'amarin ƴan agajin nan ni ban gane ba. Na? Muna ganewa? Muna ganewa? Now, a matsayinki na ƴa mace, muna ji? A matsayinki na ƴa mace, idan kika zo yanzu kika yanka wannan tsumman da na faɗa, sai ki samu toka. A nan karkaf na san ana girki da itace ko? A ƙauyen nan ana girki da itace? Da itace ba? Sai ki ɗebi tokan itace. Ban ce tokan gawayi ba, ina zuwa hanya ma na ga ana ƙona gawayi. Ba gawayi nake nufi ba, tokan itace. Sai ki samu gwangwamin madara guda shida, ki tankaɗe shi, ki zuba shi a bucket da yamma ƙarfe 4. Idan kika zuba shi a bokati ƙarfe 4, sai ki cika mata ruwa. Idan kika cika wa bucket ɗin ruwa ƙarfe 4n nan, kin san me zaki? Sai ki bar shi daga ƙarfe 4 na yamma, kin yi la'asar ko, zuwa 8 na dare. Mun samu awa nawa? Awa 4. Mun samu awa nawa? Awa 4. Za ki ga tokan ya koma katsa ya kwanta, sai ki tsiyaye ruwan a hankali, sai ki kwashe wayannan tsuman karan. Bireziyan kin nan da kike kukkullawa yayi baki kirin din da ana jin wari ba san da yake fitowa ba. Tsabaragen kazanta ya miki kanta. Har wata har tsutsa take yi da kwarkwata wallahi a bireziyanta. Wallahi tsutsa da kwarkwata a bireziya. Idan kika ɗauka da wata ta ce wai da ne tabdijan, baki san mata ba har yanzu. Idan da ku saurara fa, zan ajiye muku mic ɗin ku fa. Muna ji? Idan kika jika su, bakin jika su ba, washe gari zai kwana. Bakin farko kin jika tokanki awa 4. Daga ƙarfe 4 na yamma zuwa 8 na dare, toka ya kwanta, sai ki tsiyaye tokan. Toka gwangwami nawa na ce?
Gwangwami shida. Zai yi awa nawa a jike? Allah ya muku albarka. Awa 4. Sai ki tsiyaye ruwan, sai ki kwashe su breziyanki, su pant ɗin da kike sawa, su underwear, su wannan tsumman karan da kike haila da shi, sai ki jika shi a ciki, sai ki bar shi ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki mai da shi ruwan omo ko sabulu, ki wanke, ki ɗauraye da kyau, ki shanya a rana. A me nace? Sai ki naɗe su, sai ki ajiye. Ko kin gama haila haka zaki, kar ki fito da su a yi wasa da su. Ki naɗe su, ki nemi ƙasan akwatin ki, ki sa a leda, ki ƙulla, ki ajiye, saboda ko in kika tashi wani hailan haka zaki. Gashi ya fito a hammata, ya fito a matsa matsi, idan kika aske shi, ki samu me zaki samu? Lemun tsami. Yana da zafi amma kuma zai taimake ki, yana ɗauke wari. Ki samu lemun tsami. Lemun tsami, aikin da lime yake yi da aikin da lemon yake yi, akwai lemun tsami ƙanana, akwai manya ko? To dukansu akwai alkaline a ciki, so za a iya using ɗinsu. Sai ki gwaggoga, za ki ji yana zafi, yana da ɗaɗi, amma kar ki damu, lokaci kaɗan zai tsaya. Mun gane? Sai ki samu tumatir, na gana lambu a nan sosai. In baki samu wannan ba, ki yanka tumatir, ki goggoga a wurin, ki goggoga a wurin. Idan baki samu ba, cucumber, ana lambu, sai ki samu cucumber shi ma ki yanka, ki goggoga, ki goggoga. Kin ga duka abu ne wanda muke ta'ammali da shi. Ba kuɗi zaki sa ki tsaya a gidan kuma ta gidan ki mijinki mai lambu ne ko babanki mai lambu ne, zaki samu ki sai ki goggoga wannan man kwakwan. Bayan kin yi wanka, sai ki ɗiba, sai ki goggoga a wurin, ki goggoga a wurin. Mun gane wannan? Idan kika zo zaki wannan, zaki haila, kin naɗa tsimmanki, ki samu wannan man kwakwan da nace a siya ko man zaitun, ki shafa a hannunki. Dama sai kin wanke hannu, kin tsantsama hannunki. A kula, musulunci ta koya mana tsafta, shi yasa kulli yau muke alwala. Mun gane wannan? Ki tsaftace hannunki, ɗiba tukunna, ki shafa man tukunna a matsa matsanki. Idan kika shafa mai, kafin ki naɗa tsimmanki ki manna, sai ki sa wannan. Lokacin da kika ji jini ya zuba a kai, sai ki je ki wanke shi, ki shanya, ki yi tsarki da kyau, ki shashafa, ki zo ki canza. Wallahi zaki ga ƙaiƙayin da yake a wannan wurin, zaki ga ya ragu. Kin gane wannan? Saboda kin koya tsaftan wurin. Mun gane wannan? Ki kula da yankan farce. Muna ganewa? Idan kina haila, ba a son mace tana dariya barkate, ba a son ana wannan dariyar. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu wannan dariyar. Idan mace tana haila, muna ganewa, ana son ta guji miyan ɗanyen kuɓewa. Miyan ɗanyen kuɓewa an fi son ta ci busasshe misali, amma a hailan ne. Mun gane wannan? Idan mace tana haila, su ɗanyen karkashi, su ɗanyen lalon nan, amma kuka zaki ci, busasshiyar kuɓewa zaki ci, busasshiyar karkashi duka zaki ci. Mun gane wannan? Idan kika zo kika yi wannan, kika kin tsaftace kanki, faracinan ki ko inan ki a tsaftace a matsayin ki na ya mace, kinga kin yi wannan ko? Sai ki zo da daddare, in ba ki da yanda zaki, ki zo ko gawayi kika samu, ki sa mishi gishiri. Gawayi ki sa gishiri. Idan baki samu ba, ana cin ayaba nan ba, cikin ayaba kar ki yadda bawon, ki kwakale, ki kakale wannan bayan ayaban, ina ciki cikin nan da yake da laushin nan, ki kankare shi, ki kankare shi da cokali, ki zuba shi a container, ki samo makilin ɗin da ke amfani, ko kuma ki haɗa shi da gawayi, ki nika gawayi ki haɗa shi da shi, ki sa man goge bakinki, ki ɗan matsa ciki, ki gauraya. Dan Allah ki sa mishi brush ɗinki, ki goge bakinki, ki gani duk wacce ta yi kuma addu'a. Warin baki zai fita, haƙoranki za su yi fari, wayannan yala yalan nan zai fice, za ki ga haƙorinki lafiya ƙalau. Da daddare in za ki kwanta, ki nema kanumfari ki riƙa sawa a bakinki. Ƴaƴanmu ƙanana mu riƙa goga musu wannan goga bakin, har su malam fa za su yi su ma. Ba fa na ce ku kaɗai ba ne, har su malam, dan su malam su ma suna ɗan ɗauka za su kai wa maza. Malam ma zauna jin darasi zai kai wa maza. Mun gane wannan? Ke yanzu in kika zo da watakila kina jin haushin mijinki. Lokacin Sayyidina Umar, wata mata ta taba zuwa wurin Sayyidina Umar, ta ce ita ba ta son auren, a kashe auren. Da Sayyidina Umar ya juya ya kalla mutumin kawai, ya san akwai matsala, tsabaragen datti da kazanta. Ya juya ya kalle shi ya ce kai, akwai matsala. Sai ya sa aka je aka masa aski, ya yi wanka, ya canza kaya. Da ta kalle shi kawai sai ta yi murmushi, ta sunkuyar da kai. Aure kuma ta fasa, ya mutu in dai haka zai zauna tana son shi. Kazanta yayi ne? Kazanta yayi? To ai Allah cewa yayi wa maza, wal hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, ya ce wal rijali alaihinna daraja. Haka ko? Wannan kwatankwacin kwalliya da bafe wanda ake son ki yin nan, su ma ana son su yi, ba kawai ake zaman auren ba. Mun gane wannan? Bedsheet ɗinki, ɗakin ki, ko ina ki tabbatar da kina gyarawa. Mun gane wannan? Kin yi wannan. Sai ɗaya daga cikin matsalolin da yake damun mata, za ki ga akwai ciwon sanyi da yake damun mutane. Wannan ciwon sanyi ko da yaushe kun fi damuwa a kai. Idan aka ɗaga ido aka ga Malama Juwairiya, kowa tambayan da zai fara yi kenan, sanyi yayi kaza, sanyi yayi kaza, ko haka ne? Haka ne? Alamun sanyi akwai ƙaiƙayin gaba, Akwai fitan farin ruwa kaman kunu ko nono ko kindirmo. Akwai wani yala yalan ruwa yana fita, yana kwanciya akan pant, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi. Muna ganewa? A cikin wannan, a wannan zaki ga wani abu yana faɗowa kaman dusan awara. Kin je fitsari sai ya faɗi fat kaman dusan awara. Mun gane wannan? Sai ya faɗi kaman dusan awara. Wani lokaci sai ki ga wani abu yana fita daga al'auran kaman zare, wani lokacin kaman majina, yana wari. Mun gane wannan? Ba wannan ba, wani lokacin sai ki zo ki ga wannan din ya fita, a'a, sai ki zo ki ga wani abu yana fitowa shi kuma. Mun gane me zai fita a jikinki? Kawai sai ki dinga ganin iska yana fita, iska yana fita. Muna ganewa? Ki ji yana tun yana tush, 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 kina jin shi kaman ba a jin ki, lokacin mutane ba sa ji, ke kaɗai kike jin kayan ki. Sai fara bar, sai kwana 2 kwana 3 bai yi ba, bar. Wani rana in ya zauna, ke kika gama lalacewa, lactic acid ya lalace, kika samu matsala, sai ki je fara far. Yanzu a nan taron sai ki jira far, ba control. Kin yi ruku'u zaki sallah, sai ki ji far. Ba ku taba ji ba? Ba ku taba ji ba? A mun gane wannan? Shi kuma ba kamar hutu na baya ba da zaki iya controlling, haka zai ta fita sai ya kai lokacin tsayawa. Wani lokacin ana mu'amala yana fita haka, ya ta fita. Wallahi ciwo ne wannan ciwon. Idan mace tana yin shi, budurwa na yi, yarinya karama ma na yi. Idan kika kuskura kina wannan kanki aure, wallahi ya lalace miki budurcinki, ya bata budurcinki, ya bata budurcinki kenan. Duk namiji yanda yake jin labarin budurwa ce, kika yi ba iskanci kika yi ba, ba zina kika yi ba, ba lalacewa kika yi ba, ciwo ne ya same ki. Amma saboda ɓoyewa da iyaye da ba a goya musu wayannan abubuwan ba, baki sani ba, baki tambaye yarki ba, kina ƙoƙarin dubulan da cincin da alkaki, kina ƙoƙarin ledan ɗaki, yarinya ga inda za a je mutunci ta a bata miki mata suna na huta. Ko ina aka dace la aurenta ya mutu, ai yar iska ne, aurenta ya mutu, ai yar iska ne, ai ta yawo da ita a kashe mata aure. Mun gane wannan? Sunanta ya lalace saboda carelessness. Wani lokacin ƙasan maran ki nan ta ƙasan cibiya sai ki ji abu na motsi, ke ba ciki ba ma kina ji abu kamar tsutsa. Wani lokacin kina zaune ki ji wani abu na miki yawa jiki kamar kiyashi. Wani lokacin kawai ki kin fito wanka iska na taba ki, jiki ya ta kaikai. Wani lokacin hannun ki sanyi, kafan ki sanyi. Wani lokacin kiga kina ta rama, bakin ki na ta bashi bashi, a ta neman maganin bashin baki a rasa. Wani lokacin haka zaki ji ke karan kanki kina ma kanki wari. Mun gane wannan? Ga ciwon haila. Wani lokacin hailan ke ki zuwa wata wata, sai wata 5, wata 6 ba ciki bai ki zuwa. Haka yake fama, ko baka ba? To kun san garahunu? Kun san garahunu? Ki nema garahunu, ki dinga tafasa garahunu. Garahunu ki tafasa shi, ki dinga sa zuma kina sha. Darbejiya akwai a nan? Ga wani ma can ina kallo. Shi ma darbejiya a cire a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, shi ma a riƙa sa masa zuma ana sha safe da yamma, da zafi zafi ake shan sa. Ko habbatu sauda, a tafasa habbatu sauda, shi ma a riƙa sa masa zuma ana sha safe da yamma. Sai ki cire ganyen darbejiyan, ba in an aihu ana wanka da shi ba, sai ki tafasa shi, ki tace, ki sa a baban da mazaunan ki zai iya shiga ciki, ki bar shi ya sha iska. Kika taba kika ji zafin ya miki daidai. Idan zafin ya miki daidai, sai ki shiga ciki. Kina zaune a ciki zaki ga ruwa ya kai miki har kan cibiya. Shikenan sai ki zauna a wurin, sai ki cire, sai ki mamma, ki ciccire, ki shashshare. Kina yin haka ko lafiyar ki kalau, ki dinga yi sau ɗaya a sati. Mun gane wannan? Mun gama da wannan aspect din. Haka ne ko? Idan kika yi bawali, kika yi fitsari a bayan gida ko, ba a haɗa tsarkin gaba da baya. Ba a haɗa tsarkin gaba da baya. Ƙunzugun nan da ake wa yara, a bar su da ƙunzugu, musamman yanzu duniyan pampers. In aka sa ma yarinya ko yaro pampers, daga safe sai ce ai fitsari ne kawai, a bar shi fitsari ya ta dafa yara, ya ta dafa yara, ya bata su. Da muna da yara wata 2, wata 3, idan kika sa yara wallahi sun daina fitsarin kwance. Wata 2, wata 3 sun daina fitsarin kwance. Amma yanzu haka za a bar su, ke kazanta, ƴaƴa kazanta, ba gaba ba baya. Mun gane wannan? Now sai a zo ilimin magana. Bayan yanzu kin zo kin yi wayan nan duka, kin zo kin gama, a matsayin ki na ƴa mace, uwa ko ƴa, muna maganar ƴa mace, uwa ko ƴa, za ki zo, salamu alaikum, sannu malam, ina kwana, lafiya, ina gajiya. Abincin malam ƙarfe nawa ke so ya ci abinci? Karfe nawa? Ya kamata ki san ƙarfe nawa malam yake cin abinci. Ki share gida. Abincin malam yanda ya zai dawo yana zaune. Kin gama yan aikace aikacen ki ba. Jiya na wucewa daga wata ta fito daga gida, kanta dan kwali babu a kai, gashi a buɗe, nono tana leke. Ku ba kwa leke ne? Leken me? Malam na san ana yi ai sosai, ai sosai. Ki ta leke, wallahi ke da ubangijinki, wallahi ke da Ubangiji. Me zaki leka banda masifa da bala'i?
Mata da Allah ya ce miki wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ku tabbata a cikin gidajen ku, kar ku riga fita fita irin na mata jahilai. Fita irin na mata jahilai shine leke. Kin ji komai kin leka, kin ji komai kin leka, komai sai kin leka. Shara baki gama ba, wanke wanke baki gama, ga kazanta, kwanukan da zaki kallace kwanuka bai fi biyu kin sa shi a bakin kwata. Kar azumi ya ji labari, ki je bakin kwata ki ga kuda kamar ana bikin kudajen na huta. Kamar a gidanki ake bikin kudajen na huta ya taru. Ki zo ko kar a ji magana ya fi sati. Tsabaragen kazanta. Idan kika zo ɗan kwanukan ki idan kin samu ɗan wanke shi ki fashi, ɗan randan ki ki rufe, ki riga wanke. Kin zo zaki ɗora wa malam ruwan wanka, a wanke tukunya a ɗaure shi, a rufe masa. Kin gama ki ɗan kikillace, kina yi kina bibiya. Wallahi billahi ko ƙasa ne nan gurin in aka zo tuwon ke faɗi za a ɗauka ci. Saboda kina da tsafta. Mun gane wannan? Saboda kina da tsafta, ƴaƴanki za a zo can za ki ga a gida ƙarfe 4 in yayi ba a aikan yarinya ta fita. Amma kin ɗauki talla kin ɗora mata. Ce miki aka yi kowace mace mai talla ne yar iska? Ce miki aka yi haka ne? Amma yawancin yaranmu masu talla ƴan iska ne. Me yasa suka zama ƴan iska? Kin sa mata jambaki ta sa, ta fito da wani mamanta a gaba tana tafiya. Alhaji Hussein yau za ka siya wani? Ba ta ba haka suke ba? Dan ta gaya musu cewa ba ta da kamun kai. To Alhaji Hussein sun ina wanka za ka siya za ka ta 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 ta. To wani iri kenan? Alhaji Hussein ya ɗauki kuɗi ya bata. Kuɗi fa ba na kayanki ba fa. Ana kayanki ₦5,000, ya ɗauki 10,000 ya baki. 5,000 ɗin na uban waye? Na waye 5,000 ɗin? Me yasa zaki karɓi kuɗin da ba naki ba? Kin gaya masa cewa ke easy go ne zai iya lalata ki. Wallahi billahi ki ji barin gaya miki. Mace tana da wani abin yaranmu yanzu da ƙauye da birni sun lalace da zina. Da ƙauye da birni an lalace da zina. Bari ki ji illa da masifa da bala'i na zina. Illa da masifa da bala'i na zina wanda ki sani yanda zaki kare al'aurar ki, ke uwar ƴaƴa ne zaki ɗauki ciki, yanda namiji zai fita filin daga ya je ya yi jihadi haka kike. Yau in kika tsaya saboda al'aurar ki kika yi yaƙi, za a miki fyaɗe, kika tsare kanki, wallahi da ikon Allah in ki mutu kin shahada. Ce miki aka yi haka kawai duniya yanzu ki ce wa an miki fyaɗe, ana miki fyaɗe, ba za ki yi cizo ba, ba za ki nema abin da za ki yi ba, za ki zauna kawai sakaka. Nan aka zo samarin unguwan na huta sun fito, a'a kandala kin fito da dankalin ne? Eh wallahi, to zo ki bi mu mu je ɗakin wannan mu je mu siya. To ina zuwa, bere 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 bere, kandala ta bi su. An je ɗaki, me zai kai ki ɗakin wance wurin sai da dankalin ki ne? Me kai ki? Me kai ki? Ya zo da ɗan mashin ɗinsa roba roba fara maiya, kin ɗane ri ana yawo kenan an samu shine message ɗin na huta. Ya ɗauke ki yana yawo da ke lungu lungu sako sako. Ko ba ka ba ne? To ki sani mace tana da wani abin da ake kira a jikinta stem cell. Stem cell. Wannan stem cell ɗin da yake jikinta, wallahi billahi idan kika yi zina sai generation ɗinku 10 sai sun ɗanɗana wannan masifan. Kun san generation 10? Ni yanzu ni ne generation na farko. Ba na haifi yara ba, za a samu mazinata. Wancan ƴata ita ma ta haihu, wa iyazu billah, a samu. Wancan ma ta haihu, a samu. Sai an yi kaso 10. Sai an yi kaso 10. Kuma bala'in da masifan shine Allah zai yafe miki. Allah zai yafe miki, amma illan zinan yana mahaifanki. Wannan dalilin yasa mu musulmai Allah ya mana gata, ya mana kima, ya mana martaba, muke me? Muke idda, muke takaba. Muke idda, muke takaba. Wannan shine gatan da musulunci ya mana. Muna ganewa? Na ba da wannan labarin kullum. Turawa ne suka ɗauki wasu suka ce me yasa musulmai muke idda muke takaba? Me yasa? Ban su yi analysis, kin san suna bin musulunci bamba to bamba, su ga me effect akan wannan dalilin. Mutane da yawa turawa sun musulunta. Suka ce bari su gani wannan stem cell din, su gani me musulmai suke nufi da wannan iddan. Sai su ƙirga kwanaki, a ce jini 3, a ce wata 3, a ce wata 4 da kwana 10. Me musulmai suke nufi da wannan abun? Sai aka ɗauko wata mata, aurenta ya mutu. Da aurenta ya mutu aka kawo ta, muna ganewa? Sai aka gwada stem cell ɗin, aka gan shi 100%. Maniyin wani ɗa namiji yana jikinta 100%. So that means idan kika yi aure akan wannan, kin ga zai kwanta akan maniyin wani ɗa namiji kenan. Da ta zo ta yi jini na farko, sai suka ga ya sauka 30 da wani abu. Ta yi jini na biyu, aka ga ya sauka 60 ko zuwa 70. Ta yi jini na uku, sai an ga ya ƙare. Sai suka ga stem cell ɗin wancan ya ƙare.
Sai suka ɗauko wacce ba musulma ba, wallahi duk gwadawa sai su ga akwai. Suka ɗauki wacce ba musulma ba suka gwada, duk gwadawa sai su ga akwai. Mun gane wannan? Aka zo maganar takaba, mata sai aka ga wata ɗaya ta yi kwana 30 a ga ya sauka, har wata 4 da kwana 10 aka ga ya sauka. Wacce take da ciki da tana haihuwa ana gwada sai aka ga babu. Wacce ta daina haila da wacce bata fara haila ba an gwada, da ta yi wata 3 sai aka ga ya ƙare. Ashe musulunci ya tsaftace mana mahaifa don mu zauna lafiya. Haka ne? To ke da aurenki yake mutuwa ki je ki ƙarya, ashe kin sa akwai datti. Mun gane wannan? Akwai datti. Ki ji tsoron Allah, ki faɗa gaskiya. Zina masifa ce, zina bala'i ce. Duk yadda zaki, wata za ta aure mijinta, auren ya mutu, ya kasa haƙuri, ya kasa bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an jima kuma sai ya tafi, sai a zuwa samo matsala. Matsalar da za a samu idan an samo wannan matsalar kuma ana samu, sai ki ga an jima kuma sun fara zina. Yau mun waye gari iyaye mata, iyaye mata da su ake zina. Ƙanin miji ya sadu da ke, abokin miji ya sadu da ke, wani a titi ya sadu da ke saboda kuɗi, ya fi kowa yin lambu a Nahuta, lambunsa ta fi kowa na kyau, sai zai baki kuɗi sai ya cika so. Mun gane? Wallahi masifa ce wannan. Matar za ta ba waye tarbiyya? Wa za ta ba wa tarbiyya? Me za ki gaya mutane? Lokacin sallah zai yi, zanin da suturan da zai ike shi sallah baki sani ba, tsaftan gida, tsaftan wuri, tsaftan kai na ibada baki sani ba. Kina zaune a wurin baki san wannan ba. Za a zo a yi sallah, sai an zo tukuna sai ki dinga masifa, kina bala'i, kina wani maganganu marasa fasali. To bari in gaya miki, tsaftan kai da ladabin kai da me da tarbiyyan kai shi yake ba al'umma tarbiyya. Shi yasa a duk aspect ɗin rayuwa ana faɗa, muna ganewa, "And show me your friend, I will tell you who you are." In ji turanci ko? Ka nuna min abokin ka, zan gaya maka kai waye. Eh, haka ne ko? Show me your friend, I will tell you who you are. Kuma wallahi idan kika samu ƙawa ta gari, ƙawa ta gari tana ceto, aboki na gari yana ceto. Haka yadda za su yi ceto, Allah zai ba su ceto. Haka wanda ba mutumin kirki ba, haka shi ma za ku je kuna walle walle a jahannama. Ya za ku yi walle walle? Za a zo ana ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haka ne, lokacin da za ta zo ta ɗebe ki, ku je ɗakin wannan, ku je ɗakin wannan, ke baki ce mata bari ba, baki ce mata kaza ba, binta kike yi. Lokacin sallah sai mu zauna daga safe har dare muna gulma, ba wanda zai ce, "Ah, hajiya, lokacin sallah fa baki je an kira sallah ba, mu je mu yi sallah." A tashi a je a yi sallah akan lokaci, ba za a yi ba. To dole mu zamanto muna gaya wa junanmu gaskiya, sannan mu zamanto masu haɗiye fushi, masu haƙuri, masu haɗiye fushi, masu haƙuri. Fushi shi yake sa 'ya'yanmu suka lalace. Na san rashin tarbiyya yau da kyau shi ya ba wa 'ya'yanmu Boko Haram, kidnapping, bandits. Haka ne, sace-sace, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, sara suka, rashin tarbiyya ne ya ba su. Da yawa idan kika duba za ki ga iyayensu ba sa gidan aure. Ki je ki duba, da yawa iyayensu ba sa ganin gidan aure. Shi yasa na yi maganar fushi. Da za ki ɗauke fushi, ki zauna ki bi aurenki tsakaninki da Ubangiji, ki gane Allah ya yi miki ni'ima. Wallahi ran da auren ya mutu ne za ki gane cewa akwai tashin hankali. Auren da kika rena, ni ba cewa nake maza ba su da laifi, wallahi suna da laifi. Mun gane wannan? Ba mace ce kawai problem ɗinmu shine kullum ba mazan mu ban san inda suke koya auren su ba. Mazajen mu ba, ni ban san da suke koya auren su ba. Idan an yi magana ɗaya sai su ga kamar su Allah ba zai musu hisabi ba, mata kawai ake wa hisabi. Gani kawai suke mata kawai ake wa hisabi a rayuwa, su ba za musu ba. Wallahi billahi maza su guji ran da Allah zai tsaye da su akan haƙƙin iyalansu. Wallahi mazan mu su guji ran da Allah zai tsaye da su akan haƙƙin iyalai. Wani lokacin iskancin zaki samu, wallahi mace saboda rashin ci ne. Haka dai ko? Ta kasa dauriya, shedan ya ɗebe ta. Ba zai bata ci ba, ba zai bata sha ba, ba zai bata sutura ba. Wata bata isa tana naƙuda ta ce tana naƙuda ba, sai ce son jiki ne. Wata haka za ta mutu a ɗaki, jini yana kwarara. Wallahi jini na kwarara. Wata uwarsa ne za ta ce ni ma haka ne, da Allah rabu da ita, raki ne, a barka su kashe ka a ɗaki. Mu ji tsoron Allah, mu duba mu ganda muke wa kawunan mu mugunta. Kai baka tunanin cewa abin da ka sadakar, mafi kyawun sadaka shine wanda mutum ya yi wa iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, ba haka ya karanta da mu ba, haka ya koya mana ba. Da wa muke koyi? Da shi muke koyi. Saboda haka dole mu san wannan. Now kin zo zaki aurar da yarki, da uwa da uba, me ya kamata? A kira ta a mata nasiha. Eh, a tabbatar an yi bincike. Matsalar mu shine da birnin da ƙauyen ko Matsalar mu shine kawai kowa ya zo, to ta daɗe a gida, su Baratu sun yi aure, Larai ma ta yi, Talatuwa ma ta yi, eh, ki duba ki ga su Madina duk sun yi aure, an bata kuma ta zauna ita ta kwa, ni na rasa yadda zan yi, ko ma waye ta kawo, bakin ki ya kama ko ma waye. Ko ma waye kika ce fa ta kawo, ko ma waye ta ɗauko ɗan iska kuma ta kawo, bakin ki ne. Ni dai ina bana wa Allah dole, Allah shine mai yin abin da ya ga dama. Allah na roƙe ka ka bata mijin aure na gari. Ya Allah ka shirya mana da zuri'a. Kin ga ɗan malam kawu ya zama yana shaye-shaye, ya zama ɗan iska, ko ma a sallolinki Allah kana ganin bawanka ya lalace, Allah kada ku kuntata wa iyaye, ka musu albarka kai kaza. Na ce wannan shekarar ina ta misali da wata mata, kullum sai na yi misali da ita. Kullum sai dai ban zauna, in na zauna akan maganar tarbiyyar yara wallahi sai na yi magana akan ta. Na san ta, ba labari aka ban ba, san ta na yi. Idan yau an ce an saci agwagwa a unguwa ko an saci akuya a unguwa, muna ganewa, ko an saci wani abu, kun san za a zauna ne, wallahi mun sata. Wasu za su zauna ana ta zargi a ce ni na ganin kaman babawo ne, ni na ganin kaman waye, ana ta yi ko. To wannan yaron tsabaragen satan shi gidansu ake zuwa a doka sallama a kira shi a ce ya fito. Sallama za a doka a ce agwagwan mu, ka ba mu agwagwan mu, wani ka ba mu agwagwan mu, ka ba mu akuya. Tsabaragen an san satan shi. Maman shi, baban kullum sai ki ji ya ce ɗanki can gashi ta yayi sata, ki je can ga ɗanki da ya zama nagari, ɗan waye ba ɗan baban ba? Dama lalataccen ɗa na uwa ne ai, ko ba ka ba ne? Duk tarbiyya lalatacce na uwa ne. Sai ta je ta ɗaga hannu ta ce Allah na san jarabawa ne, ka bani ƴaƴa guda kaza, babu wanda ya lalace a cikin su sai wannan ka jarabce ni. Allah ka masa albarka, ka shiryar da shi, Allah ka ganar da shi. Ka jarabci annabawa, ka jarabci sahabbai, Allah na san wannan jaraba ne, kana gwada ni ne. Allah ya sa ci wannan jaraba. Sai ta yi addu'a, ta ɗauki kuɗin ta na sana'a ta maka mara, ta je police station a bata ta biya. Suna fitowa yaron sai ya tsugunna ya ce mama ki haƙuri ki yafe. Ta ce na yafe ka, Allah maka albarka, ka daina wannan halayya, kai fa ka duba babban mutum ne kai, kaza kaza kaza. Sai ta kama ya sai su tafi gida. Yau ina baku labari, uwar bata mutu ba, ya zama babban soja. Yau labarin nake muku, ya kai ta Maka ya fiya girga, ya kai ta ƙasan waje ya kiya girga, ya gina mata gida, ya taimaki al'umma saboda harshen uwa. Dala dan iska ta dan ubanka ta ta sai kin ga ba don renin wayo da rashin tarbiyya irin namu, sai kin ga baban ya zo wuciya dan ubanka, dan uban ma sai an mishi shadda, an mishi wani gunna tukuna, dan ubanka, haka haka za a mishi, saboda baban ya ci da shi ake yi, eh, da shi ake yi. To dan Allah uwa da suke haka, wani tarbiyya zaki ba wa kanki? Muna ganewa? Sai mu zo kan girki. Ƴaƴanmu ba su iya girki ba yanzu. A nan garin ana yin tuwon gero? Ba kwa yi ba? Ana tuwon dawa? Eh, to alhamdulillah. Ana tuwon alkama? Wasu ba? Ana tuwon alkama? Wasu suna yi ko? Tuwon masara kan confirm na san ana yi. Ko tuwon masara na san ana yi ba? Now, idan aka yi, mun je wani ƙauye ranan, wallahi gwanin sha'awa, mai sunan garin Gaswal ko? Wallahi limamin garin sai da ya ce bai wanda Allah ya yi musu a garin shine ba mai shaye-shaye ko ɗaya ɗansu. Wallahi. Ya ce a garin karkam limamin garin sai da ya ce cikin ikon Allah da ramin da ƙudurarsa, ya ce muna kaskanta da kawunanmu da irin ni'ima da Allah ya mana. Ya ce ‘'ya'yanmu karkam ba mai shaye-shaye. Yau da ce na huta zai zama haka, samarin garin nan ba su ba da gudumawa ba? Ba su ba da gudumawa ba? Dan Allah ba su ba da gudumawa ba? Duk yanzu gashi nan ni ce nan garin na tafi na je na muhadara a garin, amma gashi yanzu ina shaida. Sai kin gansu gwanin sha'awa a garin. Mun gane wannan? Sai kin gansu gwanin sha'awa. Ta ke yanzu da za a zo a aurar da yarinya, muna magana za a aurar da yarinya ko? Eh, yarinya nan da za a aurar da ita, girki ya ake girki? Bata iya sharan kirki ba. Kin siya jan baki kin bata, tafiya tana tafiya ta ɗauki gyale ta rataya nan. Yanzu mun ci hijabi a nan saboda malama Juwairiya za ta zo za a yi darasi. Ana tafiya sai kiga ƴaƴan mu sun ɗauki hijabi gyale, ga wata ma tana ta chatting, ga tana gaban mu tana chatting. Ko ba chatting kike yi ba madam? A chatting. Ina kallo, ina kallon ku sarai, ina kallon ku sarai. Na? Oh, to sorry. Na gani ta yakatan chatting. Muna ganewa? Za a aurar da ke, yaya ake hira a garin nan, da safe ne ko da rana ko da daddare? Da daddare. Malam, a daina hiran dare, a daina hiran dare. Malam, a daina hiran dare, a daina hiran dare. Eh, a daina hiran dare. Ga wasu samari ma na kallo na ta window, na ce a daina hiran dare.
A daina hiran dare. Yawa, kuna ji? Wallahi billahi a daina hiran dare. Idan abin da yasa ake hiran dare, saboda yaran mu suna tara samari barkace. Wanda ya ga saurayi yana son ki da gaske, idan ba da aure yake son ki ba, bai kai aure ba, dan Allah ki sallame shi. Ki riƙe mutuncin ki. Wanda yake son ki da aure, a bashi izini. Idan zauren ku ne da tabarma da rana ƙarfe 4 an hira da sallar la'asar kam zuwa 5, a lokacin hira ne. Ran da ka san zaka zo hira, ko a kasuwa ne, rana ɗaya dai a sati zaka iya zuwa hira da wuri. Rana ɗaya dai a sati ai zaka iya zuwa hira da wuri, ko ba za ka zo ba? So ɗaya dai a sati ka zo wurin, an zo an yi hira ka ta, me za ku riƙa faɗa Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ban da ƙarya? Me za a faɗa? To da daddaren kuma da za ka zo, baba yana can, mama tana can, ku kuna duhu. Duniya yanzu da ba amanan nan, me kuke a duhu? Wani irin hira ne wannan? Wallahi malam, ku kula, hiran dare yana cikin abin da yake ja mana masifa. Mun gane wannan? A gani in an zo wucewa an ga, ai ashe dan gidan Malam Mudi da yake neman Aisha, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Idan dan gidan Malam Mudi ba mutumin kirki ba ne, za a koma gaya baban, wannan yaron fa kaza ne, saboda da rana an gan shi, an san waye shi. Da daddare a duhu waye gan shi? Duk illa zai iya yi ma yarku da daddare. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Saboda haka wannan a gyara shi. Idan an zo, za a zo a mata ya a nan garin ana kamu in za a yi aure? Ana kamu? A ba kwa kamu? Wani irin biki ake a nan garin? Na? A nan garin? Haba! A takbir! A takbir! A takbir! Allah Ubangiji ya muku albarka. Ni ma kun bani wani darasi mai daɗi. Allah Ubangiji ya muku albarka. A kun burge, kun burge. Wallahi Allah muku albarka. A na huta, Allah ya muku, kun huta wallahi. Wallahi kun huta, Allah ya yi kun huta. A kun huta. To kun gani ko, yarinya idan za a aurar da ita, ba a son ko sati kamar wata ɗaya zuwa auren ta ta dinga fita barkate. Kun gane?
Da Allah ɗan rage surutu.
Kun gane? Ƙwayoyin halittanta ana son su huta. Mun gane ko? Ƙawayenta, amfanin ƙawaye kenan. Idan za a kai ɗinki su kai mata, a batta ta zauna a gida. Idan Allah ya hore, in Allah ya hore, muna ganewa? In Allah ya hore, abin da za a mata, muna ganewa? Tumatir, tattasai, albasa, a yanka shi a yi romo. In akwai kifi a zuba mata a ciki ta riƙa sha. Idan babu kifin ma a bata roman ta yi ta sha. Mun gane wannan? Mun gane? Za a iya samun mangwaro, gwaiva, ana samun a nan ko? Su ɗan mangwaro, su ɗan gwaiva, a riƙa bata tana ci da safe, ta ci da yamma. Mun gane wannan? A bata. Za a iya samun wannan gawayin da muke gani, a nika gawayin, a samu zuma a haɗa da shi. Za ki iya sa garin lalle a ciki ko ki sa garin kurkum, a haɗa da zuma a kwashi. Kun gan shi bakin nan da yayi, ta goge a fuskarta, ta goge a jikinta, duk ta gyara jiki da shi. Ta riƙa wanka, ta yi bacci akan lokaci, wanke bakin nan na faɗa, ta riƙa wankewa, kafanta ta goge shi, ko da za a yi lallen yan gayu, tafin kafanta a dinga mata lalle, a dinga mata lalle. Mun gane wannan? A batta ta huta, ta daina yawon fita, za ki ga jikinta ya dawo ya yi kyau. Mun gane wannan? Darbejiyan ana busar da shi. Idan aka busar da darbejiya a inuwa, a daddaka shi ya zama gari. Garin ana iya haɗa shi da lalle da kurkum, a zuba a zuma, ko a zuba shi a madara ɗan kaɗan, madaran gwangwamin da muka sani, ko madaran gari, ki ɗan kwaɓa shi, ki zuba shi a ciki, ta gyaggyara jikinta da shi. Ko kuma ki samu tumatir, ki yanka tumatir, a ɗan grating ɗin tumatir, a goga tumatir, sai a sa lalle a ciki, ko kina son ki sake sa ganyen darbejiyan a ciki, sai ta goge jikinta da shi. Kun ga na ɗan gaggaya muku ko? Ta goge jikinta ta gyara. Mun gane wannan? Za a iya samun kaman ƙwayan ƙwallon dabino, dabino ƙwallon shi, ajiye shi, a samo minan nas ko da kuka, sassaken kukan nan, itacen kuka kuna da shi, a sassake, a bar shi ya bushe, a ɗiba kaɗan, a haɗa mata shi a garwashin wuta, a sa mata da ƙwallon dabinon nan, ta riƙa tsugunno da shi. Mun gane wannan? Ta samu ruwa, ta riƙa shan ruwa akai akai. Mun gane wannan? Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa. Idan aka kai ta gidan aure, za a kai ta gidan aure, dan Allah a kula, maza a riƙa kulawa in za a kai ta, in kai ta gidan aure ko ana sallah raka'a biyu. Na tabbatar da malamai suna gaya musu a riƙa sallah raka'a biyu, ango ya kama goshin ta yi addu'a, that is in za su yi sallah raka'a biyu da shi da ita. Amma dai idan ba ta sallah, shi sai ya sallah. In ya daina sallah, sai ya kama goshinta ya yi addu'a.
Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayha. Mun gane wannan? In za a yi mu'amala ana addu'a don Allah ya nisantar da mutane daga shedan. Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Wanda yana sa a haifi 'ya'ya salihai. In an haifi yara ana sa musu sunaye na gari. Mun gane wannan? Ƴaƴanmu ana son su zama ƴaƴa na gari, a koya musu magana. Ina magana da azum misali, mu koya ba da haƙuri. Mu koya ba da haƙuri. Kin yi laifi ɗan kaɗan, ki ba da haƙuri. Mun gane? Kar ki zauna to kana ta masifa, sai masifa kake yi, sai kaza kaza kaza. A'a, ko ke ne da gaskiya na
Dan Allah ku dan
ban ji ba. A'a, ina zuwa, tana wata na magana. Me kika ce? Wata ne take magana, ta ce malama kaza. Ni ba na ji. Muna ganewa?
Dan Allah ku dan mana shi.
Muna ganewa? Na kin ga wayannan duka kin yi ko kin yi, ki tsaya ki yi addu'a. Kina gida uwa, ban san iyaye yanzu, ko da yake yanzu an waye iyaye, dan sallah ne da ke tashi ki da tsakan dare. An yi Ramadana an wuce, kin koyo darsa da dama da Ramadana, ko baka ba? Darsa da kika koyo, ai mun yi awa ɗaya ko mun wuce ma? Ya wuce. Mun gane? Kin yi darussa da dama da Ramadana. Na mun yi darussa da Ramadana, haka ne? Da Ramadana wata ne na sharan fage ma sauran watanni. Dan Allah kar ki bari ki koma halayenki na da. Balil insana ala nafsi basira. Dukkan mu nan kowa tafi kowa sanin kanta. Ki zauna ki natsu, ki ta gaya wa Allah. Yaran ki sun lalace, mijinki ya miki laifi, ki tashi ki sallah raka'a biyu, ki roƙan masa alkhairi. Bakin mu yake sa muke roƙon shari wa mazajen mu, shi yasa ake korin mu yan yawo. Maz namiji ko ya bata miki da shi, guji gori, ki guji tona mishi asiri, ki guji ƙarya, ki zama to mace mai kamanta. Kin zo makaranta, ki san me ya kawo ki islamiyya koyarwa. Kin zo ki koyo alkhairi ne ba sharri ba. Ki koya, kin koma gida yanzu. Yau darasi na shine antuwa tana nan ko tana nan, abinda za ta yi shi tana shigowa garin nan zan sani. Idan kika koma gida yau, mijin aurenki wannan shine za a gane Juwairiya na zo na huta. Mun gane? Zan gani ko kuna da ko zan iya dawa garin nan ko ba zan iya ba. Zan gani ko zan iya, malam yana nan ai. Zan gani ko zan iya dawa garin nan ko ba zan iya ba. Abin da nake so shine kin koma gida yau, ki samu lokaci na musamman, ki dan yi wanka, ki dan bafe, ki kafa dan kwali. Da daddare, malam ina so mu yi magana da Allah. Na roƙe ka, abin da na taba maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙon ka yafe mu. Dan Allah ka to yau kin zo kuma da wani salo kenan. Ce a ba salo ba ne, malama Juwairiya ne ta zo ɗazu. Wallahi abubuwan rayuwa akwai rai akwai mutuwa, ni dai ka yafe mu. Magana mai daɗi fa ba to ka yafe mu. Mun gane wannan? Ki masa magana mai daɗi ya yafe miki. Kishiyarki ki roƙe ta ta yafe miki. Ƴaƴanmu da suke nan gurin, kuma ku je ku roƙe baba, ku roƙe mama. Zaurawa, ke ma ki roƙe iyayenki. Mun gane wannan? Ki roƙe iyayenki, ta roƙon Allah, Allah ya baki mazajen aure na gari. Dan Allah ku daina yin hiran fakin ɗin nan. Namiji ya bai taba miki dan kunne, ya taba miki jikin nan, a daina shi. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake wa yaran mu illa. Ya zama wani in kika zama uwa ta gari, zaki ba da gudumawa na gaske al'umma. Yau in aka zo aka ce yanzu misali, ba na ce muku na je Gasuwal ne ko Gasuwal ne garin, ba na je ba a Gasuwal din, ya ce mana ba masu shaye-shaye. Yanzu idan na zo garin nan misali, aka ce in kana neman mata na gari ka je Na Huta, ba shaida mai kyau ba ne? Matan Na Huta na wallahi suna da kamun kai, ba 'yan iska ba ne. Ba shaida mai kyau ba ne? Mun gyara, ba mu ji daɗi ba? A fito daga gari a zo a aure ku saboda kiman ku da darajar ku. Saboda haka ku za ku gyara wannan Na Hutan ya zama gari na gari wanda zai zama mai kima, mai daraja, wanda daga duniya har kiyama za a yi alfahari da ku, ku mutu cikin aminci. Malaman ku, yan gari su ta sa muku albarka. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Yadda muka so garin nan lafiya, Allah ya fidda mu lafiya. Ubangiji rama, Ubangiji ko ya sada muka banda muka sadaka, Allah ya sada mu aljanna. Ina tambaya, in akwai tambaya, na ba da minti 15, in akwai tambaya sai ku yi tambaya. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.